Take to muna bayanta. A karon farko na haɗu da malamin da ya fito ya faɗi gaskiya akan dakarun musulunci na Hamas da kuma jamhuriyar musulunci ƙasar Iran da kuma ƙasar American da ƙasar mamaya. A karan farko kenan. Saboda haka za mu yi amfani da maganarsa da kuma gaskiyar da ya faɗa, saboda ita muke kallo. Ba ruwanmu da kana can ɓangaren, kana can ɓangaren, kana can ɓangaren. Saboda haka Allah ya ganar da wayanda ba su gane ba. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Ku saurari wannan bawan Allah ku ji da Allah.
Me yasa yanzu zaka ga cewa duniya take goyon bayan Hamas, har da wanda ba musulmi ba, amma ba a goyon bayan ISIS da Boko Haram da sauran wayancan? Me yasa? Dan ka fahimci wayannan sun bambanta da wayancan. Wannan suna yaƙi ne dan addinin su da kuma ƙasar su da al'ummar su. In an ba su abin da suke so, za su aje makamansu. Haka suka faɗa: ku ba mu abin da muke so, shikenan. Amma aje makami, ba ku ba mu abin da muke so ba, to makami na ƙarfi ne, ƙarfi ya kwatan muku. Abin da suka faɗa kenan. Shi yasa misalin nake so muku game da in Allah ya riƙe maka hannu, walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in ja darihu. In Allah ya gina abu, ba mai iya rusa shi. Yanzu bari ba ku misali da abin da ya faru a Venezuela. A ƙasa da awa 4 aka je aka kamo shugaban ƙasa in handcuff, aka yi Amerika da shi. Ba zai baka mamaki ba, shugaban ƙasa guda mai soja da 'yan sanda, kuma ƙasa mai cin gashin kanta, shugaban Amerika ya ji a ci a kama shi. Amma sai da aka yi shekara 2 sun kasa kwato hostage a hannun Hamas. Kun gane? Hamas suka ce su wa'innan da gawawakin da muka kashe da Yahudawa da rayayyunsu na ƙarfi ne, in kun isa a buga yaƙin ku ƙwace magani. Ƙarshe ya aka yi? Dole sai da aka dawo kujeran wa sulhu, aka zo aka zauna, aka tsara, aka sa hannu. Ba ta har gobe Hamas suna alfahari cewa ba da ƙarfin makami ne aka anshi wannan hostage ba, magana ce ta sulhu kuma an yi. Kun bayyana? Kuma zai baka mamaki ba, Sinwar da aka kashe yana fa zaune a cikin, an harbe shi da bindiga, yana zaune a cikin wannan benen, amma sojojin Isra'ila suna tsoro su kusance shi ma a raunin nashi. Kun fahimci abin da kyau? Sai dai suka tura me drone ɗin nan ko ya haska shi. Ai kaga da in ba don tsoro bai za su so su kama shi da ran shi. Tsoro ne, saboda bala'in tsoron bajahili da suke, irin yadda Allah ya sa musu tsoro. Allah ya ce la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Ai sun fi ma jin tsoron ku fiye da Allah. Amma sun kasa kusantan shi ba sai da suka tabbatar da sun gane, sun tura drone suka gane shi ne. Tunda suka gane shi ne, abin da za su yi, za su zo su kama shi ne, domin sai sun fi alfahari sun kama shi hannu da hannu. Amma wallahi sun ji tsoron zuwa wajen, sai dai suka sako bomb, suka sauƙi wanda suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, wallahi duk da sun kashe shi ba su yarda cewa shi ne ba saboda bala'i tsoro. Sai da aka yanki hannunsa, yatsansa, aka tafi da ita Isra'ila, aka je aka yi bincike akan ta, tunda ya taba zama a prison nasu, aka tabbatar da shi ne, sannan suka zo suka ɗauki gawan shi, gawan shi. Amma wannan fa ba shugaban kasa ba ne. Ko kuma yanci abin da kyau? Abu Ubaida da aka kashe, ba kwanan nan an ba da labarin kashe shi ba? Kasu sai kwanan nan suka ba da sanarwar kashe shi. Shi lokacin da aka su yunkurin aka tsara kashe Abu Ubaida, an ba da liket ne kan cewa iyalan shi suna nan a cikin Gaza. Dan ka fahimci mutanen nan ma wallahi ba su ɗauki duniya bakin komai ba. Matan shi da iyalan shi fa ba fa a toilet suke rayuwa ba. Irin yadda kowa ke rayuwa a gari haka 'ya'yan suke, matan suke rayuwa. Fitowa da ya je kai musu ziyara, sai aka gaya wa Isra'ila cewa gashi ya fito. Idan da akwai abin da za su yi, me za su yi? Kama shi za su yi. Amma wallahi ba su iya zuwa sun kama shi, dai suka sako mai bomb, da matar shi da yaran shi uku gaba ɗaya suka mutu. Kun bayyana abin da kyau? Wannan ina baku misalin idan Allah mutanen da suka tsaya wa addini suna da bala'in tsoron, wato mujahidai wanda suka tsaya wa addini. Shekara 2 aka yi amma ba a yi defeating ba, da jiragen yaƙi da ta ƙasa, tankokin yaƙi, wanda in ƙasa ce ya ci a ce an share ƙasar, amma ba iya defeating nasu ba. Har gobe suna nan da makamansu a hannunsu. Gaza kuma bai kai ko kashi ɗaya na Venezuela. Da kuma abin da ya shafi makami, Duka suna da shi da jiragen yaƙi, amma an shiga an kama shugaban ƙasan an tafi da shi. Dan Allah ba zai nuna muku izzan musulunci ba? Mu koma Afghanistan. Afghanistan, sai da America ta yi shekara 20 tana faɗa da 'yan Afghanistan, amma sai da ta kwashi kashinta a hannu. Kai, saboda bala'in tsoro, jiragen yaƙin ma nan ta basu, makaman ma nan ta basu, ta gudu. Shekara 20 ba a iya kama koda kwamanda. Kasan nawa suka Amerika ta sa a kama mata Mulla Umar? Mulla Umar bai kama ba. Ba su iya kama koda kwamanda ɗaya ba cikin wa? Cikin kwamandojin Afghanistan. Ƙarshe Amerika haka ta haƙura. Wannan ba zai nuna maka izzan musulunci ba? Ba fa gwamnati a hannunsu, ba jiragen yaƙi, amma suka tsaya kalmar la ilaha illallah da suke riƙe da ita, amma ta iwa Amerika. Amma shekara 20 ba su iya iwa Afghanistan ba, a awa 4 suka iwa Venezuela, aka kamo shugaban ƙasar a hannu. Wannan fa ba jarumta ba ne, abin kunya ne. Domin abin kunya ne idan aka lissafa musu da inda suke faɗa da 'yan Falastinu da kuma wa Afghanistan da Afghanistan. To wannan ina so ya nuna maka cewa da ƙarfin Allah da ƙarfin gwamnati ba ɗaya ba ne. Idan Allah ya tsaya maka ko kana da gwamnati, in Allah bai tsaya maka ba, kaya da gai za shi za Amerika sun yi tsorata shugabannin duniya. To amma wannan abin, ka san illar da zai wa Amerika? Illa na farko shine da zai mata shine duk wanda ya san da irin wannan matsalar da za ta iya samun shi, dole ya sake shiri. Ɗaya kenan ko? Dole ya sake shiri. Na biyu, duk ƙasar da take saka-saka da matsalar tsaro da kuma matsalar neman kariya, to ta sani cewa wannan abin bai fi ƙarfin ya faru da ita ba. At any time zai iya faruwa da ita. Ai sun tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, su tsorata sauran ƙasashe, su taka dokoki kala. To wannan abu kuma ko lissafi ne na rushewar Amerika a duniya gaba ɗaya. Wannan shine dan ban ba ku sani ba. Saboda a da kallon da ake wa Amerika ƙasashe bin doka da oda, amma yanzu kallon ta afke a matsayin wanda ma bata bayyana mishi ba, yanzu ta bayyana mishi, ta bayyana mishi. Kuma abin da suke siwa kasan Iran kenan, kasan Iran, ko mutumin da ya je ya kashe Kiristoci a Venezuela, shi kuma ke shirin waye ceci musulmai a Iran. Kaji wani lissafi. Shi kuma ke shirin ya zo kuma ya ceci Kiristoci a Najeriya. Ka kashe Kiristoci kuma ka ceci musulmai, da Allah ina lissafin zai tafi? Kuma kana adawa da musulunci. To wannan haska muku ne saboda ku san wani irin duniya muke rayuwa, sannan ku fahimci irin addinin da muke kai. Shi yasa ai da aka kama shi, sai Hamas ta aika saƙo cewa muna Allah wadai. Eh, amma kuma wannan ya ƙara musu daraja. Shine na ga wani yana kuma wai su Hamas me ya haddasa sun yi Allah wadai su, wai gwamnati ne, gwamnati ne mana, tunda an kasa kayar da su, gwamnati ne. Yanzu magana ake su aje makami, sun ce ba za su aje ba. Sharadin makami shine a tabbatar da kasan Falastin, a yi declaring cewa kasan Falastinu kasa ce mai cin gashin kanta. Dama dalilin da ya samu kan kenan, kuna ba mu yancin mu da shugaban kasan mu da sojojin mu, za mu aje makami. Idan ba gina nan, imma nasr wa imma shahada. Idan kuka kashe, to za a sake kawo wani ya wakilce mu. Inda ke sa yau mutanen na ya kamata yanzu sun aje makamin nan, amma ba su yi wannan, bai dame su ba. Kuma ko kake rayuwa na dole haka za ka yi. In ba ka da wani option da ya wuce don makami ka kare kanka. Domin yanzu ku ga a West Bank haka za a je kawai mutum yana zaune a shago a kama shi a tafi Isra'ila ya shafi shi a prison. Shi ba mai riƙe ba, amma kawai da an ga yawa abu haka shikenan sai a kama shi a jare shi. To ba kuma ka ɗau makaman baka san jihadi kake ba, ka mutu a fagen da Allah zai karɓe ka a matsayin shahidi.
Bayan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya samu nasarar kama shugaban ƙasar Venezuela, ya ƙara tabbatar da cewa fa ba a nan za a tsaya ba. Ya tabbatar da cewa yanzu ƙasar da take next target ita ce Colombia. Colombia ne next target, tunda su ma suna nan suna ƙere-ƙeren abubuwa miyagu-miyagun ƙwayoyi da su cocaine da sauransu. Ya tabbatar da cewa tabbas Colombia idan bata ji gargaɗin da suka yi mata ba, ita ne next, za su shiga kuma za su kama shugaban ƙasansu. Wannan kaman Donald Trump ya tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ya tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, yadda dukkan wasu ƙasashe ko wasu shugabannin ƙasashe da suke ma America taurin kai suke nuna cewa su sun isa, a yanda yanzu ƙasashe da yawa suka yi ca akan America, America ba a jin tsoronta, ba a ganin girmanta. Shine ya gwada musu wannan, ya tabbatar musu da cewa fa har yanzu America tana da ƙarfi, kuma za ta iya shiga. Kai shugaban ƙasan da kake musu taurin kai, za su iya shiga har cikin ƙasan kuma su kama ka. Wannan shine dalilin da yasa America ta aiwatar da wannan atisayin, ta samu nasarar kama shugaban ƙasan Venezuela. Amma akwai wani abu guda ɗaya da ƙasar America ta manta da shi, cewa wa'annan sauran ƙasashen fa da take gani, ƙasar Venezuela ƙaramin ƙasa ne, ba wata babbar ƙasa ba ne, ƙaramin ƙasa ne, ba ta da wannan ƙarfin da ta iya kare kanta. Da babban ƙasa ce, America ba za ta iya haka ba. Amma dai a yanzu haka shugaban ƙasan Colombia bai bari kan shi ya kulle ba. Tintiri ya tara taron gaggawa, ya tara meeting ɗin gaggawa don ganin sun ba ma ƙasan su tsaro, kar haka bai faru da shi ba. Da sauran ƙasashe sukan ɗauki maganar America akan wasa, saboda sun ga tana yawan kururuwa ba ta cikawa. Wannan abin da ta yi ya sa dole duk wata ƙasa da ta ga America ta yi mata magana ko America ta yi mata barazana, za ta ɗauki wannan barazanar da gaske kuma ta ɗau matakin kare kanta da gaske tun kafin America. Lokacin da America take cewa za ta kawo ma Najeriya hari, za ku ga duk wanda yake harkan social media, especially wanda suke ba da labaran Gabas ta Tsakiya, sun hankalinsu a tashe yake, saboda sun san wane ne Donald Trump. Donald Trump in ya faɗa magana sai yayi. Donald Trump baya magana wanda ya san cewa ba zai yi shi ba. Duk abin da Donald Trump ya faɗa, har ga Allah, tsakanin shi ga Allah yake magana, ba da wasa yake yi ba. Har ga Allah, don mutumin nan da kuke ganin sa, ku ne kuke mai kallon cewa kamar siyasa ne. A'a, shi dokan ƙasan ma ba binta yake ba, dokan Majalisar Ɗinkin Duniya ma ba binta yake yi ba. Shi kawai duk abin da zuciyarsa ta kera masa yi yake yi. Shi yasa wasu a lokacin da ake zaɓe a America suke cewa ba sa son Donald Trump, saboda hawan Donald Trump mulkin America zai iya jawo sanadiyan yaƙin duniya na uku. Saboda shi baya tattauna magana a bakinsa, kuma baya yin shawara da abin da ya kamata yi. Kawai shi in dai abu ta masa daidai zai yi ta, ko ta ma sauran duniya daidai ko ta masa daidai, ba ruwan shi da maganar diplomasiya. Shi da ƙarfi ke son ya diga control ɗin mutane, yake ko sai ya control ɗin duniya gabaki ɗaya da ƙarfi da power da izza. Wannan ne kuma za ta harzika sauran ƙasashe masu ƙarfin iko, su ma su harzako su taso. Daga nan sai kaga yaƙin duniya na uku ya tashi. Wannan harshashen da wasu suka yi kenan tun a baya, kuma gashi hakan ke ƙoƙarin faruwa a wannan lokacin. Yanzu Colombia hankalinsu a tashe yake, saboda yanda shugaban ƙasar America ya dinga faɗa cewa za su kama shugaban ƙasar Venezuela, ana ɗauka kamar wasa ne. To gashi ya tabbata, kuma mutumin ne ya riga ya shiga hannu, dan na tabbata shugaban ƙasar America ba zai sake shi ba. In kuka ga ya saka wannan mutumin, to tabbas mutumin nan ya amince masa da sharuɗa ne wanda ya gindaya masa yanda yake so. In kuka ga balantana ba, ban taɓa tunanin America ta kama shugaban wani ƙasa ta sake ba. Duk wani kafin ya kama shi, ya fitar da sanarwa cewa shugaban ƙasan Venezuela Maduro yana da dama da zai iya gyara halakar su, shi ya san me ya kamata yi in yana so su sasanta tsakaninsu da America. Kun ga kenan ya ba sa daman a sasanta, kawai ya zo ya buɗe masa ƙasansa ya shiga ya ɗiba makamai, ya ɗiba albarkatun ƙasashe da yake so. Shine sasanci ɗin kenan. Da mutumin ya ƙi yadda masa, ya buris da shi, shine ya ɗauka matakin ƙarshe na kutsawa cikin ƙasansa a kama sa. Kuma wannan kama shi ɗin da aka yi fa, wallahi ba ordinary ba ne. Akwai maciya amana a ƙasar Venezuela da suka ba da leakage ɗin wannan abin. Bayan da za America ta je ƙasanku ta kama shugaban ƙasa ba tare da maciya amana sun ba da bayanan sirri ba akan wannan shugaban ba. Maganan gaskiya kenan. Don haka wannan lokaci ne da sauran ƙasashe za su buɗe idonsu su san me suke yi. Ba a amana da maciya amana. Kuma sannan ku sani cewa dole 'yan ƙasan ku su zamanto masu kishin ƙasa, saboda kar su ba da bayanan sirri akan gwamnatin ƙasansu da ka a ci amananta. Muddin aka samu 'yan ƙasa marasa kishin ƙasa, to tabbas abu mai sauƙi ne shugaban ƙasar America shigo ƙasan ku ya kama shugaban ƙasan ku, ko ya shigo ya kama duk wanda yake son ya kama a cikin ƙasan ku. Sakamakon wannan shine rashin kishin ƙasan 'yan ƙasa suke fara ba da wannan daman kafin a samu nasara akan ƙasan ku.